Malam, mai tambaya ta gaba yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, kamar yadda ya rubuta. Yake cewa
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Yake cewa malam Ubangiji a yake cewa malam, Allah Ubangiji ya ji kan iyaye da na alaramma da na masu sauraro baki ɗaya.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Allah ya ƙara wa rayuwa albarka da ta iyalai baki ɗaya.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Malam, ina da tambaya. Malam, menene hukuncin wadda ya ƙayyade iyali, family planning, sai ya ce ba dan yana tsoron talauci ya sa ya yi hakan ba, sai dan yana so ya ba wa wato yaransa kyakkyawan ilimi ko tarbiyya? To malam, shin wannan hujjar ta isa mutum ya yi hakan? Bisalam, a sha ruwa lafiya. Sako daga Jafar Jabir Zago, Jigawa State.
Amin ya hayyu ya qayyum. Ina fatan abin da ka faɗa a tambayan haka ne, cewa ba don tsoron talauci ba. In don tsoron talauci ne ake ƙayyade 'ya'ya, a wannan baya halatta. Wannan ƙarar idan muka duba Imam Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad al-Ansari al-Qurtubi rahmatullahi alaihi a tafsirin Suratul Isra yayi magana mai tsawo a kai. Allah ya ce wala taqtulu auladakum khashyata imlakin nahnu narzuquhum wa iyyakum inna qatlahum kana khit'an kabira. A cikin Suratul Isra aya ta nawa? Na 30 da na da uku? 31. Allah ya maka albarka, haka ne, 31 ne. Allah ya ce kada ku kashe 'ya'yanku don tsoron talauci. In dan talauci ne baya halatta. Amma sai mu kiyaye, ba kuma fa daidai ba ne mutum yadda muke a yanzu a ce an hana kashe don talauci, mutum bai shirya bai je aure, kuma ya ƙara aure, kuma ya ƙara aure, kuma ya ƙara aure. Idan ka je wasu ƙauyukan mu za ka ga mutum bai wuce shekara 35 matansa huɗu, kuma bayi da sana'ar da yake yi. Sai dai a roƙi wannan, a tambayi wannan, wani ma'amar barazana, ko kuma ka ba mu kuɗi ko mu zage ka. Da haka yake so ya cire ya riƙe 'ya'yan kuma wai su yi albarka. Addini ba haka ya karantar ba. Iyaye mu kiyaye, musamman a arewa, musamman a arewa, kada yaro ya yi aure bai shirya wa aure ba. Ai Qur'ani ya gaya mana wasu jama'a kar su yi gaggawan aure, su bari sai Allah ya azurta su. Wal yasta'fifil ladina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadlihi. Waɗanda ba su samu daman aure ba su kame daga sabon Allah, su yi haƙuri har Allah ya azurta su. Wannan cikin Suratul Nur aya ta nawa? 34? Dawo baya, okay, da 33. Allah ya maka albarka, zai zama da uku, haka ne. Da ka ce da huɗu ko? 34 ne. Malam Ibrahim Sale, kana ƙoƙari sosai, Allah ya albarka. 33 ne. Allah ya ce a haƙura. Kuma hadisai da dama fiye yin halitta ga su da yana yi wa sahabbai wa'azi, wanda bai samu daman aure ba ya yi haƙuri har sai Allah ya azarta shi. Don haka yaro kada ya aure sai iya da sana'ar da yake yi, ko ya kama mutuncin kansa, iya noma, ko ya samu wani aiki da ake ga aikin zai taimaka ya riƙe iyali. Ba tawakkali ba ne yaro ƙarami ya haɗa mata huɗu, mata uku, mata biyu, mace ɗaya, bai da sana'ar da yake yi, bai da hanyar neman abinci, babu kasuwa, babu sana'ar hannu, babu noma, babu aikin gwamnati, babu aikin kamfani. Ba haka addini ya karantar ba. Tunda tun a zamanin sahabbai ma da rayuwar ba ta da tsada irin yanzu, annabi zai ce mutane ku yi haƙuri har sai lokacin da Allah ya baku. In ba za ku iya kamiya ba, kuna da buƙata, ku riƙa yin azumin nafila. Wannan duka bai ishe mu darasi ba? In tambayar da kai ta gaskiya ce cewa ba don tsoron talauci ba ne, wannan idan muka duba cikin Majmu'un Fatawa, musamman ta haƙiƙi na Sheikh Shu'ayyir, inda ya jama'a na fatawai na Sheikh bin Baz, Abdulaziz bin Abdurrahman bin Abdullahi bin Abdurrahman bin Baz rahimahullah, a mujalladi na 21 ya yi magana akan fatawoyin da ya amsa na wurin da ya halatta a yi abin da ake cewa tanzimul usra, ba wai tahdidun nasl ba. Tahdidun nasl shine family planning, shi wannan ba a goyon baya sai dai in akwai dalili na jinya. Amma tanzimul usra kuma shine child spacing. Child spacing kuma shine ba da tazarar haihuwa. To ba da tazarar haihuwa ya halatta.
A wannan hali na tarbiyya, idan uwa ba za ta iya ba ko yara sun fara mata yawa, ya halatta irin wannan uzuri din a yi child spacing, a riƙa ba da tazara tsakanin 'ya'ya, kamar a nan ba na 394 da 395 da 396 duka Bin Baz rahimahullah ke cewa wannan ya halatta a yi shi. Babban dogaronsa shine hadithi na Jabir bin Abdullah radiyallahu an, wanda yake cewa kunna na'azilu wal qur'anu yanzil, mun kasance muna yin azalo a mu'amala da iyali, ƙur'ani yana sauka kuma bai hana mu ba. Hadithin iya Sahihu Muslim, hadithi na 1440. Sai ce muna yin azalo, ƙur'ani yana sauka amma bai hana mu ba. Azalo din shine wani abu da suke yi kamar na child spacing, ta inda ruwan haihuwa yake fita a waje ba a ciki ba. To a nan sahabbai suna yi kuma ƙur'ani bai hana ba, manzon Allah bai ce a bari ba. Da wannan ake cewa spacing tazara haihuwa yana halatta don tarbiyyar 'ya'ya, don a tabbatar an ba su tarbiyya, saboda a musulunci ana damuwa da quality ne ba quantity ba. Ɗa ɗaya kwakwara lafiyayye mai imani ya fi haihuwar yuyuyu 30 na waɗanda suke ainihin yan kidnappers ko abin da ya kama da haka. Ɗanka ɗaya na ƙwarai ya fi ka haifi kidnappers 30, ya fi ka haifi bandit 30 da suke kama mutane, suke sace su, suke yanka, suke kashe wasu, suna karɓan kuɗi. Ƙwaya ɗaya ya fi. Shi a musulunci ana son quantity, amma quantity da ke da quality. Amma quantity da babu quality, to quality ɗan kaɗan ya fi quantity. Muna tsangaya a wata karin magana da almajirai suke yi, amma ba wai na yadda da ita ba ne. Muna da wani almajiri da ya iya magana, wani gardi ne, ba zan kira sunansa ba don yana rayu ma har yanzu. In ya ga abu an kawo ɗumame, sai ya ce yankan nama ɗaya ya fi tirelan ɗumame. Wato wai yankan nama guda ɗaya ya fi a bada tirelan ɗumame. Amma ban yadda da haka ba, ba na yadda ba ne, kawai abin ne faɗo mini. So da haka abin da ake so shine in za mu yi quantity, to quantity dole ya zama akwai quality. Amma in babu quality, to mu ɗan kaɗan mai quality ya fi inganci. Da haka sai mu kiyaye. Wallahu ta'ala a'alam.
Mai karanta tambayoyi, fatan alkhairi.
Me sunanta?
A Hajiya Amina.
A to wannan ai babban suna ne, a waɗannan ai suna ne na musamman. Sunan mahaifiyata ce.
Allahu akbar.
Gabanin nan kuma sunan mahaifiyar manzon Allah ne.
Allahu.
Gabanin a zo kan namu. Ai kaga babban suna ne. In ma ni ba a mun kara ba, ai fiyayyen halitta za a mar kara ko?
Sallallahu alaihi wasallam.
Suna ne babba wannan, a sunayen ma na musamman ne. Baka ga na gyara zama ba?
Na gane. Allahu
To mama na, menene tambayanki?
Ce Allah
Dole a amsa wannan tambayar. In ma yau karatun zai kare, har ga Allah sai dai ya kare. Inda tana kusa sai ta ce ta gamsu.
Eh, na gane.
In bata isa ba, ba karatun da za a muku.
Na gane.
Abba, ai ita mai wannan suna ko ina sai an mata kara.
Na gane.
Ai da sunan mahaifiya da mahaifi a ko ina sunan yake sai mun yi kara. A ko ina, wannan ka'ida ne. Da Allah karanta. In ba ki gamsu ba, a sake turowa ko gobe kai kuma ka kara karantawa. Yawwa.
Ta ce Allah ya ji kan mahaifa ya tsunduma su a aljanna tare da mu baki ɗaya.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Ta ce dan Allah, dan san annabi, a daure a karanta wa malam tambaya ta tun farkon azumi na turo, ban ji an karanta ba.
Ka ji ka Ibrahim. Wallahi zan kama kunnen ka. Tun farkon azumi.
Sai ta yaƙuri saboda yawan tambayoyin da ke shigowa.
Eh.
Ta ce dan Allah malam, me gaskiyan da aka ce sunayen Allah guda 99 ɗin nan wai ba dukansu ba ne suka inganta? Kamar almuntakimu an ce ba sunan Allah ba ne, da sauran wasu daga cikin sunayen ma. Dan Allah me gaskiya a Ƙur'ani da sunna? A sha ruwa lafiya.
Allahu akbar.
To mama na, haka ne, akwai sunaye da suka inganta, akwai wanda ba su inganta ba. Idan muka duba Majmu'un Fatawa wa Rasa'il na Fadilatu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alaihi a mujalladin farko ya yi magana akan sunayen Allah, shin 99 ne kadai ko sun wuce haka? Sannan in 99 ne ko sun wuce, irin waɗanne ne suka inganta, wanne ne ba su inganta ba? A mujalladin farko kamar namba na 122 har zuwa namba na 168, dukkaninsu akan sunayen Allah yake magana. Har ma a wasu wurare ya maimaita koma bayan wannan, kamar tambayar kinan na da alaka da namba na 122 specifically a mujalladi na farko, ba ma sai an yi nisa ba. Haka ya yi maganar cikin Alƙawa'idul Muthla fi Sifatin Lahi wa Asma'ihil Husna, littafi ne guda, kutaib ne guda gaba ɗayansa akan sunayen Allah da siffofinsa yake magana, waɗanda suka tabbata a Ƙur'ani da Sunna. Me dalilin rubuta littafin? Ya ce saboda cewa sunayen Allah tauƙifiya ne. In an ce tauƙifiya shine ba ka raɗa wa Allah suna, sai dai ka tsaya sunan da ya kira kansa da shi a Ƙur'ani ka ce na'am mun ji, wanda ya tabbata a hadisi ka ce mun bi, amma mu ba zai yi mu zauna mu sa wa Allah suna don mu yaba shi ba, bai halatta ba. Sai dai mu bar sunayen da suka tabbata a Ƙur'ani mu ce eh to wannan sunansa ne, a hadisi wannan sunansa ne, amma ba a sa wa Allah suna da ijtihadi. Shi yasa ko da sunaye ne da muke kira na yarurrukan mu na Allah, mu riƙa kaffa kaffa da su.
Na'am.
Ban ce haramun ba ne, amma akwai kalmomin da bai dace, ni ban cika samun nutsuwa da in kira Allah da su ba. Akwai su a Hausa, kamar wani suna? Na? Kai ka faɗa yanzu, ba ni na faɗa ba. Kun ji me ya faɗa ko?
Eh.
Sai ka gaya musu ji.
Kamar yadda ake cewa Ubangiji.
Sunan Allah tauƙifiyya ne. In fassara wani abu kai, in ka ce Rabbu, ya fi dacewa ka ce Allah ta'ala shine me? Shine wanda ya halicce mu. Ar-Rabbu yana tabbatar da rububiyya ta Allah ne, shine mai halitta. Allah ya halicci komai da komai. Al-Khaliqu, Allah shine mahalicci. Suna da alaka da juna. Amma akwai suna na Allah tauƙifiyya ne, mu yi avoiding kiran wasu kalmomi da ba su da asali mu riƙa describing Allah da shi, ko da kuwa a yare ne. Shi yasa mafiya yawa wasu zaka ga ko da Turanci ne an fi nutsuwa a ce ko the Almighty Allah, ko kuma dai a ce the Almighty God, ko wani abu da ya kama da haka don wani ya gane. Ko a kira shi da Allah sai a yi bayanin yadda Bature zai gane da kalmomin da yake da shi. Amma sai ka saka wata kalma da za ta bambance Allahn da kake nufi da wani abin da kuma ba shi ake nufi ba a yaren nasa, saboda ya ga akwai bakuwar kalma da ke ba da description na siffofin Allah ko matsayinsa. Mafhum? Tayyib. A magana na farko da zan ci shine, a magana mafi inganci na malamai, sunayen Allah ba iya 99 ba ne. Tare da cewa akwai hadisin da ya kawo sunaye 99, amma a nan ba bil hasr ba ne, ba wai iya nufin su kadai ba ne. Hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu ke cewa inna lillahi tis'atan wa tis'ina isman mi'a illa wahida man ahsaha dakhala aljanna. Allah yana da sunaye kaman 99. Lalle Allah na da sunaye 99, 100 babu ɗaya, wanda ya kiyaye su zai shiga aljanna. Hadisin yana Bukhari, iya Muslim, Muslim kaman hadisi na 2766. Afuwan, hadisi na 2667 zai zama 2000 nawa? Da 677. Hadisi na 2677 a Sahihu Muslim. Hadisi na 2000 da nawa? Da 677, na'am, a cikin Sahihu Muslim. Wannan hadisi da ya ce sunaye 99 bai zo da sigar cewa su kaɗai ne sunayen Allah ba. Sai dai abin da ake fahimta a sunayen Allah da suka tabbata a Ƙur'ani da Sunna, in ka tattaro guda 99, ka san ma'anarsu, kai imani da ma'anarsu, ka roƙi Allah da su, wanda suka dace da ka bashi haƙƙinsa a ciki ka bashi haƙƙinsa, da ikon Allah za ka shiga aljanna. Amma ba iya nufin iya 99 ba ne. Even though daga cikin magabata akwai masu fahimtar iya 99 ne, kamar Ibnu Hazmin alaihi rahmatullah, ko a cikin Almuhalla a volume na farko shafi na 51, shi yana cikin wanda suke ga fahimtar sunayen Allah iya 99 ne.
Amma wannan ba shine fahimtar majority jumhur na malamai da suke da hujja ba. Imamun Nawawi rahimahullah, irin Shekul Islam rahimahullah, irin Ibnu Uthaymin rahmatullahi alaihi cikin Majmu'ul Fatawa din misali namba na 123 ya ce ba dalilin da ke bayyana iya 99 ne sunayen Allah, don akwai nassosin da suka bayyana sunayen sun wuce haka. Balma akwai sunayen Allah da aka ce shi ma annabi mu ba a gaya masa ba. To ta za a yi mu sani? Yanzu misali ga hadisi da ke cikin Musnad na Ahmad rahimahullah na riwayan Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu da ke cewa Allahumma inni abduka wa bunu abdika wa bunu amatika nasiyati biyadik, har zuwa ƙarshe, bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitabika aw allamtahu ahadan min khalqika aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indaka.
عندك.
Wannan hadisin ya cikin sahiha, hadisi ne na 199 zai zama, na'am, 199 haka ne. Wannan me ke bayyana mana a cikin addu'ar fiyayyen halitta sai ke cewa ya Allah, ina roƙonka da kowane suna naka wanda ka kira kanka ko ka saukar a littafinka ko kuma ka ilmantar da wata halitta daga cikin halittunka kamar annabawan da suka rigayi fiyayyen halitta, sai ya ce ko kuma ka fifita ka ɓoye shi a cikin ilimin gaibi a wurinka. Kaga abin da Allah ya ce ya ɓoye a wurinsa, akwai wanda ya sai kiyasce shi? Kuma idan ka bi ingantattun hadisai da ayoyi ka irga, za ka ga sunayen sun wuce 99 a wanda suka inganta ma za ka ga sun wuce. Don haka hadisin da ya kawo 99 din yana nufin cewa a cikin sunayen kai dai ka je ka nemo 99, ka san su, ka haddace su, ka san ma'ana su, ka yi imani da shi wurin addu'a ka roƙi Allah. In ka samu 99 a cikin ko nawa ne, to kai ka gama, ba dole sai ka yi duka ba. In ka samu 99 ya ishe ka. Kuma jero sunayen da aka yi, Allahu, Ar-Rahmanu, Ar-Rahimu, Al-Maliku, Al-Quddus, As-Salamu, Al-Mu'minu, Al-Muhaimin, Al-Azizu, Al-Jabbar, waɗannan asali ijtihadin wasu daga cikin magabata ne, ba wai hadisin ne ya kawo su ba. A magana mafi inganci ijtihadi ne aka yi a tsakuro a ayoyi da hadisai. To wani hadisin ma sai ka samu bai inganta ba. Wani abu kuma siffa ce ko kuma a ce aiki ne na Allah sai a mai da shi suna, wanda a ƙa'ida in Allah ya kira aiki sau ɗaya ya yi, ai ba za ka mai da shi sunansa ba. Min babil misal, Allah ya kira wasu mutane ne ko a cikin Ƙur'ani ya ce wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu
خير الماكرين.
Khairul makir. Yanzu ka kira suna ka ce Allah almakir dan ya ce wa yamkurullah?
كلا.
Wannan cikin Suratul Anfal aya ta nawa? Hmm? How sure are you? Sai kun fada. Hmm? Lalle kuna za ku yi abun kunya kenan. To Allah ya maka albarka. Ala ayi halin ba za ka ɗauko yanzu almakir ka ce sunan Allah ba. Min babil misal kaman almuntaqim, Ibn Usaymin rahimahullah a mujalladin farko din a nan ba na 169 ya ce almuntaqim ba sunan Allah ba ne, don ya zo ne a matsayin abin da ake cewa ihsas muayyan, wato wani exceptional situation ne Allah ya nuna wasu mutane zai saka musu da irin aikinsu. Wa zai iya bani inda ya zo a ƙur'ani misali?
الله عزيز ذو انتقام.
Inda ya zo a matsayin fa'ili.
Okay.
Asali inda ya zo ba ka asalin inda ya zo ba. Yau ba zan ba ku ba, na fi so sai kun amsa.
Na gane.
Kun gagara. A wuce ko a bar muku assignment?
Inna min mujrimin.
Wa man azlamu mimman dhukkira bi ayati rabbih thumma a'rada anha, sai ya ce inna minal mujrimina, sai ya ce muntaqimuna.
من المجرمين. Na gane.
Suratu Sajada aya ta nawa? 20 da nawa? Baka gane ba yanzu ma. Ba 23 ba ne. Waye zai iya faɗa? Shi ma ba zan faɗa ban bar muku ko?
Kada a sami ɗin yawa, aya ta 22 ne, ka dawo baya guda ɗaya. Kaga sai ce inna minal mujrimina muntaqimuna, sai kira muntaqimun. Anan malamai suka ce ya zo ihsas ne muayyan, ba wai a babin cewa suna ne na Allah ba. Kawai wasu mutane ne suka yi wani abu, Allah ke musu zai iya musu irin abin da suka yi. Shi ake kira al'uquba bil al'adala bil uquba, wato a musu adalci da irin abin da su suka yi. Ba wai ya faɗa a babin sunansa ba ne, sai dai irin abin da suka yi Allah zai musu. Don haka malamai suka ce wannan ma bai daga cikin sunayen Allah. Misali yadda kika faɗa, Ar-Rashid bai zo a matsayin sunan Allah ba a Qur'ani min babil misal. Amma an ka irga 99 da muka haddace tun muna yara, yawanci akwai Ar-Rashid da ya zo a suna ne na mutum. Mutum aka siffata da shi, ba Allah ba, tare da Allah yana shiryarwa. Amma akwai sunayen da za su ɗauki Ar-Rashid ɗin ko baka ɗauko wannan kasa ba. Min babil misal, As-Sattar misali ba sunan Allah ba ne. Abin da ya tabbata shine As-Sittir, shi ya tabbata, amma Sattar bai inganta ba. Min babil misal, kaman Al-Muhyi ko Al-Mumit. A ka'ida Al-Muhyi, Ibn Uthaymin yake cewa bai zama daga cikin sunayen Allah ba, duka yana cikin Majmu'un Fatawa nasa. So akwai da dama da sun zo su a wata siffa ne ko na fi'ili ko kuma na al'adala bil uquba, ba wai sun zo akan hakikatan suna ba ne. Ala ayi halin, in 'ya'ya za mu sa wa yaushe muka kare da su Allah, Abdullah, Abdurrahman, Abdurrahim, Abdulmalik, Abdul Quddus, Abdulsalam, waɗanda suka inganta ga sunan kaca-kaca a Qur'ani, waɗanda suka inganta ga sunan kaca-kaca a cikin sunna. So mu riƙa avoiding sunan da akwai saɓani, mu koma zuwa ga wanda insha Allah ta'ala babu saɓani. Waɗannan su ne irin misalai da zan iya baki, wallahu ta'ala a'lam.